Ta Kudu Yoon Suk Yeol ya alkawarin baiwa Koriya ta Arewa tallafi matsawar ta daina batun samar da makamin nukiliya. Shugaban ya ce hakan ya zama dole matsawar ana son zaman lafiya a yankin Peninsula. Yana jawabin ne a lokacin bikin samun 'yancin kai daga Japan shekaru 77 da suka wuce. Ana hasashen Koriya ta Arewa za ta yi gwajin makamin nukiliya a karon farko tun bayan shekarar 2017. To, ƙarshen labaran kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Son zaman lafiya mutum ya bi karatun sakandare, to amma ya ce suna kan tattaunawa da su don cimma matsaya.
نجونو د مصئون تګ راتګ لپاره.
We cannot only make decisions.
Ya ce ba za mu ɗauki mataki ba don wani lamari da ke faruwa a Kabul kawai, dole mu duba buƙatar sauran yankuna da ba sa son 'yan mata su ci gaba da karatun bokon. Gwamnan New York Kathy Hochul ta ce ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wurin goyon bayan 'yancin faɗa albarkacin baki a Amurka. Tana jawabi ne inda wato inda aka daɓawa marubucin nan Salman Rushdie wuƙa ranar Juma'a.
This is the state of New York because this is common to our DNA.
Ta ce nan jihar New York ce, kuma faɗa albarkacin baki a nan cikin jininmu yake, dole mu yi magana. Mr. Rushdie na fuskantar barazanar kisa tun shekarar 1989 a lokacin da ya rubuta wani littafin sa mai suna Ayoyin Shaiɗan, wanda wasu musulmi ke zargin ya tafka sabo a ciki. Shi ma sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya zargi Iran da haddasa tashin tashina da nufin ganin bayan marubucin. A ranar Juma'a da ta wuce ne wani mutum ya daba masa wuka a ciki yana tsakiyar jawabi a birnin New York, kuma yanzu haka yana kwance a asibiti, rai kwakwai mutu kwakwai. Shugaban Ecuador Guillermo Lasso ya ayyana dokar ta ɓaci ta tsawon kwanaki 30 a birnin Guayaquil bayan wani harin bam da ya kashe mutum biyar. Kazalika bam ɗin ya jikkata wasu mutum 20 tare da lalata gidaje da dama. Rahotanni sun ce wasu mutane ne akan mashin suka jefa wata jaka ɗauke da bama-bamai cikinta, wato a cikin jama'a, kafin wato daga nan ne bam ɗin ya tashi kashe mutum biyar a birnin mafi girma. Birnin na fuskantar rikici tsakanin ƙungiyoyi masu sayar da ƙwayoyi da ba sa ga maciji. To amma shugaba Lasso ya ce sun shirya da su. Kuna shan waɗannan labarai ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kafofin yada labarai a Koriya ta Arewa sun ce shugaban Rasha Vladimir Putin ya buƙaci ƙarfafa dangantaka tsakanin Moscow da Pyongyang. Rahotanni sun ce Putin ya aiki wa takwaransa Kim Jong-un takarda da ke cewa yin hakan zai inganta tsaro a ciki da wajen yankin Peninsula.
Analysts say the two countries have become closer since the start of the Ukraine war.
Wakilar BBC ta ce masu sharhi sun ce ƙasashen biyu sun ƙara zama kud da kud tun bayan fara yaƙin Ukraine, wanda hakan ya sa gwamnati a Kyiv ta yanke hulɗa da ita. A wata mai kama da haka, shugaban Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol ya alkawarin baiwa Koriya ta Arewa Shekara ɗaya cif bayan da ƙungiyar Taliban ta ƙwace mulki a ƙasar Afghanistan, ana ci gaba da bayyana damuwa game da halin da mata da 'yan mata ke ciki a ƙasar. Ƙungiyar ta dai hana 'yan mata halartar makarantar sakandare tun bayan da dakarun Amurka suka janye daga ƙasar a watan Agustan bara. Ga Sani Aliyu da ƙarin bayani.
Kakakin ƙungiyar Taliban Zabihullah Mujahid ya ce akwai malaman addini masu yawa, musamman waɗanda ke yankunan karkara na ƙasar, da ba su amince mata su riƙa halartar makaranta ba. Ga yadda ya bayyana wa BBC halin da suke ciki.
ابتدایي ښوونځي نه د نجونو تر شپږم ښوونځي پورې او بیا پوهنتونونه.
Ya ce mata na iya halartar makarantun firamare da na sakandare. A wasu larduna, 'yan mata da ke halartar makarantar sakandare daga aji shida kan iya halartar makarantar. Sai dai muna da matsaloli a wasu larduna. Muna yin iya ƙoƙarin da za mu iya yi domin warware matsalolin kuma mu mayar da lamura su koma daidai.
نور به دا پروسه ټولو کې عادي کېږي په ټول هېواد کې.
Ya ce gwamnatin su na ƙoƙarin haɗa kan 'yan ƙasar ne ta hanyar sasantawa da dukkan al'ummomin ƙasar. Kuma masu lura da harkokin yau da kullum a ƙasar na cewa ƙungiyar Taliban na samun mafi yawan goyon bayanta ne daga yankunan da ke bin al'adu sau da ƙafa, shi yasa take kaucewa faɗawa cikin rikici da su.
An gaida Sani Aliyu. To, muna kawo muku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. A Najeriya, wata babban matsala da ake fama da ita wato ita ce ta taɓarɓarewar tsaro. Yanzu haka wasu al'ummomi a yankin Funtuwa da kewaye cikin jihar Katsina na ci gaba da tserewa gidajensu saboda ƙaruwar hare-haren 'yan fashin daji. A jihar Nasarawa kuwa an ƙara jami'an tsaro a wata makarantar sakandare bayan da 'yan bindiga suka kashe wani malami. Zaharaddin Lawan ya duba mana wannan da ƙari kan batutuwan tsaro a sassan Najeriya.
Matsalar tsaro a yankin na Huntuwa na ƙara taɓarɓarewa ta yadda su kansu waɗanda suke zaune a gefen garin ba su tsira ba. Waɗanda suke ƙauyuka kuwa sai kwarara suke yi zuwa cikin garin don tsira da rayukansu. Wata mata da 'yan bindigar suka sace ɗanta a Sabuwar Abuja, unguwar Mata, ta ce suna cikin tashin hankali.
Yanzu ba yadda za a yi, duk gaba ɗaya unguwan nan ba mai kwana cikin gidan shi saboda wannan tashin hankalin. Sun harbi wannan makwabci na, sun mai raga-raga da kafar shi. Shi ma wannan makwabcin na ga ya sun tafi da iyalan shi su ma su uku. Gaba ɗaya hankalin mu ba kwance yake ba, kullum ba mu da natsuwa, sai dai mu gudu mu bar unguwa. Yanzu ga 'yan gudun hijira nan sai tafiya suke yi gunin ban tausayi. Muna tafa muna kuka, muna zidda hawayen mu, 'ya'yan mu na can cikin yanayi. Ni yanzu yaro na ko riga a jikin shi babu, haka suka shiga har ɗaki na, suka balla ƙofa, suka tado shi, suka tafi da shi. Ina cikin tashin hankali wallahi, ba kwanciyar hankali ko musƙala zarrata. Abin da zaka ci ma baka da shi cikin gidanka, sai ka nemo abin da zaka ci gaba 'ya'yanka. Yaro na maraya ne, ba su da uba. Muna cikin tashin hankali, cikin maraici. Ku taimaka mana dan Allah, ku kawo mana ɗauki akan wannan al'amarin. Jibiyan da 'yan gudun hijira duk kullum haka muke tafiya. Duk unguwan nan yanzu ba mai kwana cikin gidan shi. Nan ƙauyukan ƙasan mu, ƙauye kusan guda biyar ne, gaba ɗaya ba mai kwana cikin gidan shi. Mu nan da muke gani suna ganin sun zo wurin mu su tsira cikin gari, mu ma ba kwanciya hankali, gaba ɗaya sai dai mu bar unguwan mu tafi, ana kuka ana tafiya.
Na yi ƙoƙarin ji daga hukumomin jihar, amma hakan bai yiwu ba, kasancewar lokacin da na tuntuɓi Alhaji Ibrahim Ahmad, mai ba gwamnan jihar shawara kan harkokin tsaro, ya shaida min cewa in bashi lokaci zai kira ni, amma har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton ban ji daga gare shi ba. A jihar Nasarawa, 'yan sanda ne suka shiga bincike tare da ƙara jami'an tsaro bayan wasu 'yan bindiga sun kashe wani malami a makarantar sakandaren Nasarawa Eggon. DSP Ramhan Nansel shine kakakin 'yan sandan jihar Nasarawa.
An fara bincike, kuma binciken ya ɗan nuna cewa akwai wani kuɗin da aka ba ma shi marigayi ya yi wani aiki ne da shi, wato kuɗin ne aka bisa don a samu a karɓa. Abin da ya sa aka bisa kenan, amma dai muna kan bincike, bincike bai kare ba.
A jihar Sokoto, 'yan fashin dajin ne suka sace mutum shida a ƙauyen Kwargaba cikin ƙaramar hukumar Wurno, amma 'yan sanda sun ce an kuɓutar da wasu daga ciki. DSP Sanusi Abubakar ya yi min ƙarin haske.
Har yanzu ana nan muna kan bincike. Bayanan da muka tattara shine zuwa yanzu cikin mutum shida da mutanen suka ɗauka a sanadiyyar musayar wuta da kuma tunkaransu da sojoji da haɗin gwiwa mobile men ɗinmu da suka yi, an samu nasarar kubuto da mutum uku, kuma har yanzu ana nan ana ta ƙoƙari don ganin tsirtar da sauran mutum uku da suka tafi da shi. Kuma an tsaurara sintiri jami'an tsaro a wannan yanki.
A yankin Gasol na jihar Taraba kuwa, yayin da waɗanda suka jikkata sakamakon harin 'yan fashin daji ke karɓar magani, har yanzu mutane da dama ba su koma yankunansu ba saboda fargaba. Honorable Suleiman Abbas shine ɗan majalisa mai wakiltar Gasol ta biyu a majalisar dokokin jihar.
Alhamdulillah, jikinsu da sauƙi, kuma ana kulawa da su kyakkyawan kulawa. Muna kira gwamnatin tarayya da ta agaza mana. Kasan sha'ani na tsaro, musamman jami'an tsaro suna nan gwamnatin tarayya ne. Muna godiya, kwanaki an turo arewacin karamar hukumar mu da muka iyaka da Karim, sojoji da jirage sun zo sun yi. Muna sake kira da gwamnati, waɗannan wurare nan kudancin ma gwamnati ta agaza mana, a taimaka mana. Idan ba haka ba, masifan da zai faru, Haji Zaraddin, da ranin nan ya fi yadda kake tunani, don karamar hukumar Gassol ita ce tafi ko'ina noma a jihar Taraba. To bisa biyu bisa uku na yankin gaba ɗaya an tashe su, bana ba a noma ba.
Honorable Suleiman Abbas kenan, dan majalisar wakilai daga jihar Taraba, a cikin rahoton Zaharaddin Lawan. To, za mu sake dawowa kan batun tsaro a Najeriya, amma yanzu a Najeriya bari mu tafi jihar Jigawa, inda hukumar bada agajin gaggawa a jihar ta yi kira ga mazauna wuraren da ke kusa da koguna da sauran hanyoyin kauta sauya mazauni a daidai lokacin da ake fargaba ƙarin ambaliya a damanar bana. Hukumar ta ce zuwa yanzu ambaliya ta yi sanadin mutuwar akalla mutum 50 tare da raba dubbai da matsugunansu a sassan jihar. A cewar ta, hasashe ya nuna za a ci gaba da samun mamakon ruwan sama a 'yan kwanakin nan, sannan kuma za a sako ƙarin ruwa a kogin da ya haɗa Hadejiya da Jama'are. Daga Kano ga Khalifa.